Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri namu mai albarka ina yi wa kowa fatan alheri. A title ɗin bidiyo na rubuta na samu dala 15 a wannan bidiyon da na yi. To me yasa na saka na samu dala 15? Wasu daga cikinku za su ce me yasa Mahadi zai nuna mana ya samu kuɗi kaza? To zan nuna muku wani bidiyo ne ya haɗa min wannan dala 15 ɗin a YouTube. Sannan kuma zan faɗa muku me yasa ne wannan bidiyon da ya bani dala 15 ɗin nan. Kamar yadda kuke gani a baya na yi wannan bidiyo kamar wannan, na ce ɗan Najeriya ya haɗa application ɗin da ya fi WhatsApp da Facebook. Na yi wannan bidiyon. To bidiyon nan shi ya haɗa min dala 15 wanda na yi akan Crow. Ina yi wa kamfanin Crow godiya, ina musu fatan alheri kuma. To yanzu idan kuka duba kamar yadda kuke duba nake nuna muku, bari nuna muku dala 15 ɗin da ya haɗa mun kuma a kwana 2 ya haɗa ta. Sai na danna akan analytics kamar yadda kuke gani haka, sai na zo kan nan gashi nan your estimated revenue. Kun ga idan na danna akan nan, kun ga ya haɗa min dala 15 kamar yadda kuke gani a haka. To me yasa ne wannan bidiyon na nuna kan cewa na samu dala 15 akan wannan bidiyon? Idan kuka duba a kullum ina ƙarawa masu ƙananan channel, ina ƙara musu ƙarfin gwiwa kan cewa su ci gaba da yin ƙoƙari akan yin YouTube. Sannan kuma wasu daga cikinmu har yanzu akwai wanda suke tunani ai ba a biyan kuɗi a YouTube. To ga mutanen da suke ganin ba a biyan kuɗi a YouTube, yanzu kun ga zahiri na nuna muku. Sannan kuma ga mutanen da ba sa yin ƙoƙari akan yanda za su yi su kai channel ɗinsu a monetizing, to wannan na yi bidiyon ne don na ƙara musu ƙarfin gwiwa su yi wannan bidiyo, su dinga ci gaba da kula da channel ɗinsu, suna ƙoƙari har Allah ya taimake su su kai inda suke so su kai. Saboda kamar yadda na faɗa, wasu daga cikinmu kullum sun fi son abu mai sauƙi yadda za su samu kuɗi. To idan abu mai sauƙi kake so wanda za ka samu kuɗi, wannan YouTube tana daga ciki. Amma mai farkon fara ta dole jikinka zai gaya maka za ka sha wahala wajen har ka kai ga nasara. To kullum ni abin da nake kula da shi shine ina gaya mutane duk mutumin da yake so zai fara yin YouTube ya tabbata kan cewa zai zo da wani abu sabo wanda idan ya kawo al'ummarsa za su ji daɗin wannan abin, zai wanda idan ka yi duk wanda ya gani zai ce bari in kalli kayan wannan, na yi abu mai ma'ana. Ba wai a ce wai da kaga bidiyo a intanet yana yawo wai ka ɗauko shi ka je ka sa shi a channel ɗinka ba, ka ɗauko wannan ka saka kai ta yin hargitsa hargitsai irin ka sassa wannan ka sa wannan. To duk mutumin da ya shigo kan channel ɗinka idan ya ga kan cewa ba kama da wani abu tsayayye, zaka ga ba zai tsaya ya kalli channel ɗinka ba, ba zai mai da hankali a kai ba. To na yi bidiyon nan ne saboda masu ƙananan channel su mai da hankali wajen gina channel ɗinsu, su ba ta gudunmawa. Sannan kuma ina yin haka ne kamar yadda na faɗa don na ƙara muku ƙarfin gwiwa. Idan kuka duba yanayin ƙasashenmu na Afirka yadda muke ciki, samun aiki yana daga cikin wani abu da yake zama mana abu mai wahala. Ba ma samun aiki ko ka yi karatu haka abin yana yi maka wahala. To amma yin irin waɗannan abubuwan za ka kula da kan cewa ƙoƙarinka shine abin da zai sa ka samu nasara a cikinsa. Sannan baya buƙatan wai sai kana da takardun makaranta ko ka yi karatun boko ko baka yi ba. In kana da wata basira, kana da wata ƙwaƙwalwa da Allah ya hore maka, za ka iya yi kaga ka samu abin da za ka dinga rufa kanka asiri. Ba ma kai kaɗai ba, har wasu ma 'yan uwanka da za ka iya rufa musu asiri. Idan ban samu aikin gwamnati ba, zan iya zuwa na yi irin wayannan abubuwan na ga ina samun kuɗi. To mutanen da ba sa mai da hankali akan channel ɗinsu, da Allah su farka su mai da hankali wajen gina ta, saboda wataran za su gansa a matsayin da ba su yi tsammani ba. Kamar yadda idan kuka duba channel ita yanzu ina ji wata na 11 da buɗe wannan channel ɗin, amma yau Allah ya sa na kai subscribers 24,000 da wani abu haka. To kullum dai kamar yadda na faɗa muku, idan kana ta gina channel ɗinka, kana ta ginawa, kana haƙuri da duk abin da zai faru, za ka ka zo ka kai inda ka kai. Na yi wannan bidiyon ne saboda masu ƙananan channel, da Allah ku mai da hankali, ku yi ƙoƙari channel ɗinku ta girma. Sannan kuma ku dinka yawan addu'o'i. Ba wai iyaka wai gina channel ɗin ba ne, sai kana yi kana haɗawa da addu'a Allah zai taimake ka. Don duk ƙoƙarinka idan baka yin addu'a zaka ga kamar baka da wani abu wannan. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.